Da shi ya ainihin wato faɗa a cikin Taysirul Wusuli da ya faɗa, ya ce: bulitu bi hubbil Mustafa al-Khatm Ahmada abil kauni wal akhlaq far'an wa mahtida, atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa, sulitu bi niranati al-kara, tamatta'tu minhu ad-dar id kuntu mufrada. Sai ce: wa zuhimtu fi hadha az-zaman wa innani la fi ghairatin mimman yarumu Muhammada. Yace wa zuhimtu, Shehu Ibrahim ya ce an yi cunkoso da ni da tsere da rige-rige fi hadha zamani, a wannan zamanin. Wa innani, sai ya ce ni Shehu Ibrahim la fi ghairatin, ina cikin kishi, mimman yarumu Muhammada, duk da Muhammad yake nema. Sai ce wa innani, sai ni sheri qabla sibaqihim, gabanin kowa, duk wanda suka yi cunkoso da ni wajen neman annabi da san annabi, Shehu Ibrahim ya ce na tsere musu. Ya ce wa qad niltu, kai na ma samu tabrizal quruni, wato tsere wajen karɓar gaɗin ainihin wato an shafi karni da ga annabi zaɓi. Wa izzul abdi izzu man ɗauka rasulullahi wa fa shiyakati ilayka wa hali ma tara al abda sawida. Wannan shine. To wannan magana da ya faɗa, ya ce walakin nani jallaitu, ya tsere qabla sibaqihim, gabanin su tsere mai, ya riga ya tsere musu. Ashe wannan abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, wannan guri ɗaya kenan da zan faɗa, wanda akwai inda ya faɗa yake cewa tsawaitu tariqal qaumi, dukkan ɗariƙun sufaye sai da itattaro su saboda san annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To akwai abubuwan da ba zan faɗa ba yanzu, na ƙyale su. Amma in dai wannan ne tashancin, to za mu gan cewa wanda ya hau kujerar Allah saboda tsabar isa da malanta, wane ne ya kamata ya fi zama ɗan tasha? A ce tintini maganganun da Shehu Ibrahim yi a wasu gurare da dama ɗabi'u ne irin na 'yan dambe, ɗabi'u ne irin na 'yan tasha, ba ɗabi'u ba ne irin na malamai. Kuma zan zo zan ka kawo gano da ya dinga yi cikin diwanin nan nashi wa'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan farfajiya mai albarka don ci gaba da karatu ko kuma raddi ga wannan bawan Allah da ake kiran shi Asadul Izala, ma'ana Musa Asadus Sunnah, wanda ya naɗa ma kansa. Wanda farko asalin sunan shi Musa Rikicin Addini, daga ina ka taho? Muƙabala, ina za ka je? Muƙabala. Tun asalin shi ya yi karatu ne ba don Allah ba. Karatun Musa Asadus Sunnah mun sani karatu ne na muƙabala, karatu ne na neman suna, karatu ne wanda yake an yi shi da daman dan jayayya. Kuma annabi ya ce man ta'allama ilman li yubahiya bihil ulama, duk wanda ya koya ilimi dan yi wa malamai alfahari da shi, aw yumariya bihi sufaha'a, ko kuma ya jayayya da jahilai, aw ya qabila afidatan nasi, ko kuma dan ya jawo zuciyar mutane ilaihi, zuwa gare shi, annabi ya ce fa ilan nari, to wannan mutumi da shi da ilimin nasa duka yan wuta ne. To saboda haka mun ji yadda Asadus Sunnah, Asadul Izala ya ambata Shehu Ibrahim da ɗan tasha. To duk wanda bai ga darajar malaman mu ba, ba za mu ga darajar shi ba. Duk wanda bai ga darajar shehunan mu ba, ba za mu ga darajar sa ba, kowa shi. Musa Asadus Sunnah, babu ɗan tasha irin ka, cikakken ɗan tasha, maƙiyin manzon Allah, jahili wanda bai san komai ba, ilimin ma bindin bindin ake, a shiga nan a shiga nan. Ɗan uwa, kowa kunnen ku ya ji yadda ya karanta diwani. Cikin baitukan nan da ya karanta babu wanda ya karanta daidai, babu baitin da ya karanta daidai. Balla mutumin da bai iya karatu na baki ba, ta yaya zai iya fassara abin da bakin ya kumsa? Duk abin da Musa Asadus Sunnah ya karanta yanzu za ku ji gyaran. A yan baitocin da ya karanta ba su wuce guda uku ba, ba baitin wallahi da bai kuskuren karantawan ba. Ina kuma ga fassara? Ya karanta ala ya Rasulallahi warfa shikayati, sai ce warfa shikaya, warfa shiyakati. Kowa da kunnen shi ya gani kuma ya ji warfa shiyakati. Me shiyakati? Babu wani shiyakati a larabci.
Ala ya Rasulallah, haka ne ya annabin Allah, warfa, ka ɗaukaka shikayati, kukana, amma sai ya ce shiyakati. To kaga wannan da gani ka san jahilci ke damunsa. Kai da baka iya karantawa Musa, ta yaya zaka fahimci ma'ana? Ta yaya zaka fahimci ma'ana? To saboda haka wannan jahilcin ka na farko kenan. Jahilcin ka na biyu kuma, bari in karanta maka karatun bakin, tunda na ga baka iya karanta bakin ba ma Musa Asadu Sunna. Bulitu bi hubbil Mustafa al-Katimi Ahmada abil kauni, abil kauni. Bulitu, dalilin da yasa ya zama abi a ka'ida na ilimin nahu, saboda da zuwan bulitu bi hubbi, ba wannan harfin min hurufil jarri. To ita ce wannan maɗubin ne a bisa wannan ba'un ɗin, shi yasa bulitu bi hubbil Mustafa al-Katimi Ahmada abil kauni, abil kauni, kaji abil kauni ni. To wannan wa'ul adafi ce a bisa ni wal akalaki. Kowa ya ji kace wal akalaka, saboda baka san ka'idan nahwu ba, baka san ka'idan ma rubutun ba, baka san ka'idan karatun ba, amma kace wal akalaka. Ka bibiye karatun, abin da ka faɗa kenan. Abil kauni, abil kauni wal akalaki, wal akalaki ne ba wal akalaka ba. Gyara na biyu kenan. Gyara na uku kuma, wa zuhimtu fi haza zamani wa innani lafi giratin, ba lafi gairatin ba. Kamar yadda kace gairatin, ba gairatin ba, lafi giratin. Me ma'anan algira? Shine kishi. Kishi, kalmar gira ma baka santa ba Malam Musa. Kalmatu giratin la ta'rifuha, la ta'rifu kalma gira, taqulu gaira. Wa zuhimtu fi hadha zamani, babu wani riwaya da aka rubuta gairatin, babu shi. Amma haka ka karanta ka ce lafi gairatin, kuma gashi a rubuce. Wai bakin ma kana kallo kana kasa karantawa, balantana ko fassara. Kana kutse a cikin abin da ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin malamin ka ma. Wa zuhimtu fi hadha zamani, hakika na yi gogayya a wannan zamanin, lafi giratin, kuma ina cikin a fi hazm, wa innani, ni Barhamu, lafi giratin, wallahi ina kishi, ina kishi mai manyan rumu Muhammada, wanda ya ce annabi zai je wurin shi, nufi annabi ya wuce, ina da kishi akan wannan. Kuma da kake maganar Shehu Ibrahim ya yaba kanshi, yaban kai, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana haka. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ana awwalu shafi'in wala fakara, ni ne farkon wanda zan fara ceto, ba alfahari nake ba. Ana awwalu mushaffa'in, ni ne farkon wanda za a fara ba ceto. Annabi ya ce ni, kalmar ni, ni, ni. Ko yanzu ma ai a 'yan sarakuna da alƙalai da kaza da kaza, za ka ji wadace mu aka yi ma haka, yanzu ni aka yi ma haka. To kalmar ni Allah ne ya koya mana, kalmar ni annabi ne ya koya mana. Amma shi Ibrahim ba yana yi dan alfahari ba ne, yana yi ne ta haddusan bi ni'matillahi shukrun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu idza an'ama ala abdi an yara asara ni'mati alai. Allah yana son in yama bawa zai ni'ima, ya ga alaman ni'ima a kansa. To shi Ibrahim yana faɗan ni'imar da Allah ya mai ne, ba alfahari yake yi ba. Wa innani lafi giratin mimman yarumu Muhammada walakinnani jallaitu. Amma duka wa'annan masu rige-rigen zuwa wajen manzo Allah, na riga na je wajen qabla sibaqim, kama a fara rige-rigen. Wa qad niltu tabarizal quruni, hakika na samu tsere masawo'ina ne Ahmada zuwa ga annabi Muhammadu. Wannan ai ba yaban kai ba ne, falala ne. At-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Annabi ya ce kayi bayani da wata ni'ima da Allah ya yi maka, ga wa mutane godiya ne, barin ta ko kafirci ne, barin ta kafirci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana awwalu man tashaqqu bihi al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsagowa ranan da aka yi busa ta farko, yau matarjibin radifa tatba'u har radifa. Amma kai Musa Asadu Sunna, saboda tsabagen jahilci, diwanin ma baka iya karantawa ba. Shi yasa ina ga masa da Abul Fatih Assani, ku daina kula wannan, wallahi da kiki ne. Na gaya muku ni dan Kaduna ne, kuma makwabci na ne Musa, layi mu ɗaya, Hausawa Road, a nan gidan mai baro ta yake, a layin mai baro ta yake, layin mu ɗaya, Fulani Road, Hausawa Road. Musa bai da wani malami da zai ce ya sa littafi tun daga farko har ƙarshe ya gama. Ko da kuka ji na ce mi yayi karatu a gidanmu, ko karatun da ya zo a gidanmu karatu ne irin na shan ruwa. Ba wai karatu ba ne a sa wannan littafin daga farko zuwa ƙarshe a gama, a'a, karatu ne na shan ruwan tsuntsaye kawai, tsaf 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 tsaf, kuma ya gudu. To ina kira gare ku, ya kai Sheikh Abdul Fatih Assani, Sheikh Muniru Koza, Sheikh Nasir Ado Musa, Sheikh da sauran 'yan uwa, wannan bai kamata ma ku rinka ɓata lokacin ku akan shi ba. Har kai dan uwa Assan Kawi, ina kira zuwa gare ka. Musa Asadu Sunna wallahi bai bindin bindin ne a ilimi. Na sha gaya muku, a nan garin Kaduna ai ba kaddara shi a cikin malaman Kaduna.
A garin Kaduna wai a sa shi cikin malamai baya cikin sa, hatta a cikin ƙungiyar tasu ma bai cikin malaman da ake kaddarawa a cikin malamai. Saboda ana tabbacin ba inda ya je ya karatu, kawai shan ruwan tsuntsaye ne, a buga nan, a buga nan, a buga nan. Kuma ni na ga ya Musa Asadus Sunnah, ni ne maka gori ka fara koyon larabci, kuma ko yanzu baka yi saka larabcin minti 2 a gabana ba sai na ci ka gyara. Ka sani, ka sani Musa Asadus Sunnah, ni na ma gori shekara 15 baya da nake bin ka har gida domin mai muƙabala da kai. Na iya larabci kuma ina maka larabci, kai baka iya ba. Kuma na maka gorin larabci, na ma gori nace ka tadda'i bi annaka taqul annaka Ahlus sunna walakin la tastati an tatahaddas bil arabiyya walau daqiqa wahida. Ina maka gori a larabci. To yanzu ya zaka ɗauki littafin Shehu Ibrahim diwani ka ce wai diwani ne kake nema zaka ma Shehu Ibrahim gyara, haka na ta wai Shehu Ibrahim dan tasha. To idan akwai dan tasha, babu dan tasha irin ka Musa Asadus Sunnah. Kuma wallahi tallahi yuksha alayka su'ul katima, muna ji maka tsoron mummunan cikawa, domin man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyin Allah, ya fito na fito da waliyin Allah, Allah ce na shirya ya zo mu yake da shi. Ko ka ki ko ka so, iyaye ta kuma uwar ta kuma Saudiya gabaki ɗaya ta sallama Shehu Ibrahim malami ne, kuma ta sallama Shehu Ibrahim waliyin Allah ne, domin ta yi amfani da fatawar Shehu Ibrahim lokacin da ake so a matsar da makami Ibrahim daga inda yake, sai da aka nema fatawan Shehu Ibrahim ya rubuta musu Sabilis Salam fi ibqa'il maqam, zaman lafiya a bar makami Ibrahim a inda yake. Fatawan malaman duniya aka ainihin aje, aka ɗauki fatawar Shehu Ibrahim. To saboda haka Musa Asadus Sunnah, Shehu Ibrahim ba tsaran ka ba ne. Ana magana dan tasha, akwai dan tasha irin ka wanda baka iya magana ba, karatun ma bige bige ake yi, baka iya ma karatun ba, karatun ma baka iya shi ba. Diwanin gashi ka kasa fahimtar fassara. Ai na sa muku yan uwa kun ji yadda ya karanta ko, kuma kun ji yadda na gyara mai karatun ma. Mutumin da bai iya karanta baki ba, ta yaya zai fahimci abin da ake nufi? Bakin ma bai iya karantawa ba, ta yaya zai fahimci abin da ake nufi? Kuma ana maganan yaban kai ko ruruta kai, Ibn Taymiyya me ba a ce mai ba? Kuma shi ma me Ibn Taymiyya bai faɗa ba? Ka duba Minhaju na Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya faɗa akan manzon Allah, ya ce inna mujarradal huzni ala rasulillahi la fa'idata fihi asala. Dan annabi ya mutu, ku yi bakin ciki da rasuwa annabi bai da amfani. Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya. Sannan Ibn Taymiyya al-Harrani shine wanda ya nuna tafiyar Allah, ya zagi Allah, ya ci mutuncin Allah. Yana huɗu ba ranar Juma'a ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala yanzuru ila sama'i dunya kan zuri haza summa daraja darajatan. Ibn Taymiyya ya ce Allah yana saukowa ƙasan duniya, kun gama inda yake tafiya, sai ya nuna irin tafiya Allah. Nan da nan fa'ara da alayya alimun malikiyun faqihun faqala kazzabta Ibn Taymiyya, ta'ala Allahu an zalika. Wani malami ba maliki ya bujuro ya ce ƙarya kake Ibn Taymiyya, Allah ya girmama a bisa irin wannan abin da ka nuna, yasa aka dake shi da takalmi. Don ana maganan abubuwa na saba ma Allah, na kafirci, Ibn Taymiyya me bai faɗa ba ko me ba faɗa masa ba? Ibn Taymiyya al-Harrani, Abdul Hadi gashi a cikin Uqudud Durriya ya ce Ibn Taymiyya har Allah ya gani, har Allah ya gani, wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahata mahbuban bi ainil basirati. Kuma bari ka ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tataruni kama taratin nasara masiha ibn Maryama. Haka ne. Kuma Shehu Ibrahim ba wai yana yaban kansa ba ne, amma da kake zaka kawo kwadakiriya da sauran littattafai da aka yaba Shehu Ibrahim, to bari ka ji abin da ɗaliban Ibn Taymiya suke faɗa akan Ibn Taymiya: alimun bi adwa'in nufusi yasusuha bi hikmatihi fi ila dabibil mujarrabi. Yace Ibn Taymiya shine alimun bi adwa'in nufusi, shine masani ga malamin cututtuka na zuciya. Yasusu ha, shi yake sa ma zuciya wasu wasi, kuma shi ke natsar da zuciya, bi hikmatihi, da hikimarsa, fi'ilal dabibil mujarrabi, irin aikin likita wanda aka jarraba. Waye ya san abin da ke damun mutum a zuciya, kuma waye iya maganin abin da ke cikin zuciya in ba Allah ba? To kaga ana ma an ba Ibn Taymiyya ainihin matsayin Ubangiji. Sannan har ila yau a wannan baiti a cikin Urduriya shafi na 555 ya ce wa jidduka min ali sama'i mala'ikum yumidduka minhum mawkibun ba'da mawkibi. Ya kai Ibn Taymiyya, rundunanka da suke take ma baya mala'iku ne daga sama, su suke yi maka madadi hawa bayan hawa. Ka duba ka ji, gashi a cikin littafin ku: wabil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi fanusbihu fi rawli kinadihi muskabi. Yayin da muka shiga cikin fari, babu ruwa ko babu abinci, muna kama kafa da fuskan Ibn Taymiyya, Allah sai ya mana ruwa, sai mu fita daga cikin fari. Ba dan Annabi Muhammad ba, sun ce annabi bai isa ba, Amma gashi dan Ibn Taymiyya suna kama kafa da Ibn Taymiyya, in suka shiga cikin tsanani kuma take yanke sai su fita daga cikin wannan tsananin. Gashi take yanke sai su fita daga cikin wannan tsananin. Sannan bari ka ji irin makamin da kake cewa Shehu Ibrahim na kai kanshi. Gashi abin da aka gaya wa Ibn Taymiyya: walahu maqamun fil wusuli li rabbih wa makanatun nadaqat biyal agtamu. Walahu maqamun, Ibn Taymiyya yana da maqami, fil wusuli, ta hanyar saduwa, li rabbihi, ga ubangijinsa, wa makanatun, yana da wani irin magana na dakat biyal agtamu, wanda kudubai kudubai, manya manyan shehunne, manya manyan ainihin manya-manyan akadabu suka yi magana akan makamin Ibn Taymiyya. Ba ma nan ba, walahu futuhun min guyubi ilahi wa tahazzunun wa tamakkunun wa kalamu. Yana da fatahi na gaibin Allah. Ibn Taymiyya ya san Allah, ya san gaibin Allah. Wa ya san gaibu? Musa Asadu Sunna. Gashi a cikin littattafan ku. In ka ce za ka yi gyara a cikin littattafan ɗariƙa, ka zo ka fara gyara naku mana. Ga ɓanna da shirka da wawanci da kafirci a cikin littafin Koko da Durriya. Gashi ana gaya ma Ibn Taymiyya ya san gaibu. Wa inda hu mafatihul gaibi la ya'lamu wa illa huwa, ya'lamu ma fil barri wal bahr. Ibn Taymiyya ya san gaibu. Kai Musa, da kikin ina ne? Da kikin ina ne? Da kikin ina ne? Dan tashan ina ne kai? Zaka kalla Maulana Shekul Islam Sheikh Ibrahim Yasir Senegali, malamin malamai, shehun shehunnai, wanda duk ilimin malaman Najeriya, irin Shehu Atiku, irin Shehu Yahuza Zaria, irin Shehu Malam Tijjani na yan mota, irin Shehu Dahiru Bauchi, irin su Maulana Sharif Saleh, duk sai da suka sallama ma Shehu Ibrahim. Walakin ni jallaitu qabla sibaqihim wa qad niltu tabrizal quruni li Ahmada. Kuma da Annabi Muhammadin ne wallahi ya samu ya musu nisa suka sallama mai. To gashi: walahu karamatun samad wa inayatun wa himayatun wa wiqayatun wa siyanatun wa amanatun wa maqamu. Ibn Taymiyya yana da inaya, yana da himaya, yana da kiyayewa kai, wata sawufun, wata shaqqufun, wata afufun, wa qira'atun wa ibadatun wa siyamu. Gashi a cikin ma ya ce Ibn Taymiyya har sufanci yayi, daga baya ya fandare. Daman asalin shi sufi ne, daga baya ya fandare. Walahu karamatin, sanan Ibn Taymiyya yana da karama samat, wanda suka ɗaukaka, wata addadat, an ƙirga su, wala ha alamar duhuri da wamu. Kuma karamar Ibn Taymiyya har ran tashin alƙiyama ba za ta kare ba. Kalle irin wannan makami da aka ba Ibn Taymiyya. Amma kai Musa Asadu Suna, da yake baka da kunya, ka rena kowa, ka kalle Shehu Ibrahim ka ce wai maganganun Shehu Ibrahim irin maganganun yan tasha. To bari ka ji daga cikin karamomin Ibn Taymiyya. Ka duba cikin littafin Alalamul Illiya na Imam al-Bazzar na cikin darajar Shekul Islam Ibn Taymiyya. Bari ka ji wata karama. Ka duba shafi na 774, za ka ji inda shi wannan malami Imam al-Bazzar ya kawo mana wannan katotuwar karama. Min karamati sheki radiyallahu ta'ala anhu, daga cikin karaman Shehu Ibn Taymiyya, Allah ya kara masa yadda. Kala wa haddasani aidan, wani ya bani labari. Kala ya ce: marittu bi Damashq, na yi rashin lafiya a Damashq. Iz kuntu biha, yayin da na kasance a Damash, mardatan shadidatan, rashin lafiya mai tsanani, mana adni hatta min aljulusi, har zama bana iya yi saboda tsananin rashin lafiya. Falam ash'ur, ban sani ba, illa wa sheku inda ra'asi, kai kawai sai ga Shekul Islam Ibn Taymiyya a wurin kaina. Wa ana musaqqil bilhuma, jikina yayi nauyi, sannan ainihin ina zazzaɓi na damuna. Idan an ce alhuma, da'un, wani irin ciwo ne, ma'ahu hararatul jismi, wanda yake sa zafin jiki, shi ake kira alhuma. Wal mafada ali, nan da nan Ibnu Taymiyya ya daga hannu min addu'a, wa qala, sai ya ce min: ja'atul afiya, kwantar da hankalinka, lafiya ta zo. Kawai abin da Ibnu Taymiyya ga mai kenan, ja'atul afiya, lafiya ta zo. Fama huwa illa an faraqani, ba a daɗe ba yana bari na, wa ja'atul afiya, kawai sai lafiya ta zo. Wa shufitu min waqati, take yanke na warke. Ibnu Taymiyya ya mai yana da addu'a ta tasarrufi: in kuntu qul in qultu kun yakun bila taswifi, kad kasani bil ilmi wa daman kai Musa sallallahu sunna kana bayani akan shi bayan ya ce kad kasani bil ilmi wa tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi. To ga me kun yakun, ga me kun fa kana Ibnu Taymiyya take yanke zai maka addu'a, take yanke baka da lafiya, take yanke zaka warke. Gashi: wa shufitu min waqati, take yanke na warke. Gashi cikin karamar Ibn Taymiyya, eh, cikin karamar Ibn Taymiyya. Sannan har ila yau ya ce: wa haddathani ash-shaykh Salihu Alwar Usman bin Ahmad bin Isa an-Nassaj Anna shaika radiyallahu ta'ala kana ya'udul marda, ya kasance yana zuwa ya ziyarci marasa lafiya bi Damashq, anan Damash, fi kulli yawmin, kowane yini yakan je ya gaida mara lafiya. Faja'a ala adati, sai ya zo a bisa al'adarsa, fa'adahum, ya duba su. Fa wasala ila shabbin minhum, ya tafi wajen wani saurayi daga cikin su, fada alahu, shi ma ya masa addu'a, fashu fiye sari'an, take yanke aka warkar da shi. Waja ila shaiki, sai ya zo wajen shehu, ya kasudu salama alai, yana nufin zai ma shehu sallama. Falamma ra'ahu hasha lahu wa adnahu, summa dafa ilai nafaqatan, sai dan mika masa wani abinci. Wa qala, sai ce ƙarshe fakallah, Allah tabaraka wa ta'ala ya baka lafiya. Fa ahadallah an tu'ajjila rujua, ina so ka yi maza maza ka yi alkawari da Allah ka koma ila baladika, zuwa iyalanka. A yajuzu an tataruka zawjataka wa banatin laka arba'an, ya halatta ka bar matarka da 'ya'yanka guda huɗu bila nafaqatin, ba tare da ciyarwa ba, wa tuqimu hahuna, ka tsaya nan? Faqala fata, sai saurayin ya ce, faqabiltu yadahu, sai na sumbaci hannun Ibnu Taymiyya. Wa qultu, sai nace, ya sayyadi, ya shugabana, ana ta'ibun ila Allah, ni ina tuba zuwa ga Allah, ala yadaika, a hannunka. Wa ajibtu mimma kashafani, sai ne mamaki abin da Ibnu Taymiyya ya gani na cikin zuciyata ba tare da na faɗa wa kowa ba. Wa kuntu qad taraktuhum bila nafaqatin, haƙiƙa na bar iyalaina a gida ba tare da ciyarwa ba. Wa lam yakun qad arafa bi hali ahadun, babu wanda ya san wannan maganar daga ni sai Allah, min ahli Damash, daga cikin mutanen Damash. Amma ga Ibnu Taymiyya ya san gaibu, ya san cikin zuciya. Saboda haka Musa Asadus Sunnah, ga ai ba cikin littafin ku kawun ka ce zaka je ka fara gyara na sufaye, ka zo ka fara gyara naku. Wannan kenan raddi na taimaka shi kenan, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Daga ni Muhammad Al-Mujtaba Abdullahi Mai Baro ta Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.